Ko da na samu lafiya na je wajen mahaifina, shine sai ya kore ni akan na je na haɗa baki da dangin mahaifiyata sun ci mishi mutunci.
To masu bibiyan mu, wannan wadda ta fara magana tana magana cewa babanta ya koro ta, sunanta Ummi. To farko abin da ya faru da ita, an taɓa mata aure, ba a yi bincike ba, sai mijin ya sake ta. To yanzu shine da za a ƙara wani aure, irin suna zaune a Abuja ne, irin sai mahaifin ya ce ta zo ta ga 'yan uwan mahaifanta a nan Kaduna. To ko da ta zo, 'yan uwan mahaifiyarta su suke tambaya ta, ai bincike an gano shi? Suka ce a'a, suka ce ba za a yi aure ba. To shine sai ta tashi ta ƙara koma Abuja, irin take mai bayani, sai irin yake nuna mata cewa 'yan uwan mahaifiyarta sun mata wulaƙanci, shine kawai ya koro ta. Kamar bidiyo, hotunan da na sa muku, irin hatta su ma ta kashe kanta, irin da kuka ganin ta a kwance ne, shine aka samu aka ceto ta. To wannan yarinya Ummi ta mana cikakken bayanin abin da ya faru da ita.
Babana ne ya kore ni, sai mamana ta ce in zo gidan mai anguwa tun daga Abuja.
Amma me dalilin da ya sa mahaifinki ya kore ki a gida?
Saboda ina so na kawo mishi maganan zan yi aure ne. Ya ansa kuɗin auren. An saka lokaci, he na je in gaya mawa dangin mahaifiyata. Sai suka ce min babana bai bincike ba, haka kurin ya ansa kuɗi. Sai sun yi bincike saboda kan ƙara yin aure irin na farko. Da suka bincike suka gane mutumin ba shi da hali, sai suka ce ba zan aure shi ba. Sai wayata ta faɗa ruwa. Mahaifina shi kuma yana suna ta nema na ba su same ni ba. Sai mahaifina ya zo gidan dangin mahaifiyana domin ya ga lafiya na. Sai dangin mahaifiyana suka gaggaya mishi maganganu da ya ɓata mishi rai. Ya ansa kuɗi, ya zama mai kwaɗayi kenan. Ya ansa kuɗi, bai yi bincike a kai ba, zai ɗauka yarinya ya ba da. Su suna da wanda za su suka zaɓa min. Mahaifina shine ya yi fushi ya dawo. Ko da na samu lafiya na je wajen mahaifina, shine sai ya kore ni akan na je na haɗa baki da dangin mahaifiyata sun ci mishi mutunci.
To da ya kore ki, ina kika tsinta kanki?
Na je wajen mahaifiyata ne. A lokacin da na je wajen mahaifiyata, kafin ma in kai wajen mahaifiyata na faɗi a hanya saboda bani da lafiya. Aka ɗauke ni aka kai ni wajenta a sume. Ta kira mahaifina tana gaya mishi, ga ni fa an kawo ni bani da lafiya, bata sani ba ko zan waye gari lafiya, saboda lokacin da aka kawo ni ta cire rai ma a kaina saboda yadda aka kawo ni gadan-gadan bani da lafiya. Mahaifina bai ɗauka abin da mahimmanci ba, ya kashe wayan shi. Suka nema magani, ta iya bakin ƙoƙarinta na ɗan samu sauƙi. Ta ce ita ta gaji, in je in nema mahaifina, ai akwai hukuma kuma akwai gidan sarki. In je gidan sarki, amma in mata alƙawari idan na zo gidan sarki zan nema. Da na zo nan garin Kaduna sai na nema gidan sarki, aka kira mahaifina ya zo. Amma sarki bai ba wa mahaifina haƙuri ba. Mahaifina dai ya faɗa maganan da na faɗa mawa sarki, shi mahaifina ya gaya mishi. Mahaifina ya gama maganan shi, mahaifina ya tashi ya tafi, ya ce shi ba zai anshe ni ba, sai dai in koma dangin mahaifiyata.
Shi kuma sarki a gurin bai bashi umarnin
Shi kuma bai bashi umarni ba, kuma bai ma bashi ma haƙuri ba kwata-kwata. Abin ne ya ɓata min rai, na taho da kayana. Daman gani bani da lafiya, ina da ciwon ƙwalsa, ina da hawan jini. Haka na taho, na zo na samu waje na zauna.
Kin koma gida kin kawo min gawayi.
Cikin dare na dinga na kira mahaifina. Da ya ji muryana sai ya kashe wayan. Na ƙara kiran shi sai ya ɗauka, sai bai yi magana ba. Na dinga kuka ina roƙon shi, amma mahaifina bai saurare ni ba. Kuma daman ya ce idan na ƙara zuwa wajen gidan shi sai ya kashe ni.
Mun ganki a wannan guri da shin nan kike kwana?
A'a, nan dai na zo na faɗi.
Da ƙarfe nawa, da misalin ƙarfe nawa ne kika faɗi a wannan?
Ƙarfe 2 na dare.
2 na dare.
Eh, sai suka tsince ni ƙarfe 6 na safe.
Ok, to nan kika kwana kenan.
Eh.
To amma a lokacin da kika kwanta a wannan guri cikin dare, ba wani abu na barazana ko na abun tsoro haka, da kasancewa ga juji haka, baki ji wannan tsoro ba ko akwai wani barazana da kika fuskanta?
Eh, to lokacin da na baro gidan sarki, Duk mutanen da nake gani kamar za su taimaka min, mutane sun zazo suna ta tambaya na da ina tafiya. In sun gani ina tafiya ko na samu waje na zauna ga jaka, sai su zo su tambaye ni menene yake faruwa. In na gaya musu, sai sun yi kamar za su tambaye, za su taimaka min, sai in ga ashe nema na kawai suke yi da iskanci. Har ana haka ana haka har dare yayi. Na taso, shine na taso na taho nan. Ina cikin tahowa sai kaina ya kama juya min, ƙirjina, na riƙe ƙirjina. Ƙirjina ya fara min ciwo sosai. Na riƙe ƙirjina, ina tahowa sai na ga wannan ramin, sai na ce kawai gwanda ma in je in faɗa wannan ramin kawai ma in mutu, kowa ya huta da wannan baƙin cikin. To ina tahowa kenan zan je in faɗa ramin, sai jiri ya ɗibe ni na faɗa nan. Ban ƙara tsincen kaina ba sai ƙarfe 6 da wannan baiwa Allah ta zo ta tsince ni.
Ce su mutanen da suka nemi lalata da ke, kin ƙi amincewa kenan?
Eh.
Yasa suka bar ki?
Shi yasa suka bar ni na kwana a waje.
To yanzu me kike so haka yanzu a miki?
Ni na so a kira mahaifina ne, domin kowane ɗa ko aure na tashi dole sai an neme shi. Ni ina so a kira shi ne saboda ya anshe ni, ya riƙe ni.
To yanzu shi wancan auren da kika taɓa yi, kuna da yaro ne?
A'a, ban haihu ba, ko shekara ma ban yi ba.
Mijin kuka rabu da shi yana nan ko bai nan shi mijin?
Yana nan, amma ni gaskiya ban san inda yake yanzu ba.
A nan Kaduna ne?
Abuja ne, amma shi ɗan Zamfara ne.
Ita mamanki tana ina yanzu haka?
Tana Abuja.
Yanzu ta san halin da kike ciki?
Ita ce ta turo ni a nan garin ranar Asabar ɗin.
To yanzu kina lambobin mamanki da babanki?
Ba da lambar mamana, lambar babana ne nake da shi. Saƙona shine ina so faɗa ma wa iyaye. Ko menene 'ya'ya suka yi musu, kada su ce wai su fita su bar musu gidansu. Saboda idan suka faɗa haka, nan inda za su tafi sun san abin da za su je su ɗauko musu kuma. Su dinga tausasa zuciyansu a kan 'ya'yansu. Kowa fa yana da 'ya'ya.
Shi kullum abin da ake so a yi bincike. Ita abin da nake gani na cewa tana ganin cewa irin an taɓa mata aure ba a yi bincike ba, ta sha wahala. Yanzu to shine za a ƙara aure ko ba a yi bincike ba? Ai babu daɗi. To ko da muka tuntuɓi mahaifin, kawai ya ce a rabu da ita bayan 'yan uwan mahaifiyarta sun gama lalata ta, to saboda me za a neme shi? Kullum abin da muke ƙara addu'a, Allah ya raba mu da mugun ji da mugun gani. Muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu.